Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Darajar kuɗin naira na ci gaba da faɗuwa a kasuwar hada-hadar canjin kuɗi. Masu zanga-zanga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kona tutocin ƙasashen yammaci bisa zargin su da goyawa 'yan tawayen M23 baya. Hakanan za ku ji cewa Faransa ta rage hasashenta na ma'aunin tattalin arziki a wannan shekarar sakamakon yaƙin Ukraine da kuma na Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman dangane da tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyakin masarufi da na abinci da ya addabi al'umma yankin Afirka ta Yamma. Wakilinmu na Kaduna, Aminu Sani Sado, ya duba mana yadda matsalar take a garin Kaduna.
To yanzu haka ina kasuwar Marigayi Abubakar Gumi, inda ake cewa Central Market, kuma yanzu haka na shigo wani shago. A malam, zan san cikakken suna.
Ismaila Muhammad. Gaskiya abun ya wuce, wallahi ba san abin da zan ce ma, abubuwa dai sai karuwa yake yi. Jiya jiya na saya shuga 72, yau na ja kashe 78. Fulawa na saya 42 jiya, yau kuma 45. To ina soka na ne.
Sunana Mama Ayuba. Gashi nan na zo shagon nan zan siya shinkafa. Shinkafa buhun nawa ne ina siya da akan 50 50 something, amma yau zan siya akan 80,000.
Aliyu Zaraddin ɗan kasuwa ne a jihar Kaduna.
Magana cewa mutane da suke cewa kaya yana sauka, wannan ba gaskiya ba ne. To kaga kamar ɓangaren man gyaɗa ma ana saida shi naira 43,000 ne, yanzu ana saida man gyaɗa almost wurin naira 51,000.
Gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya ce ana ɗaukar matakai masu ƙarfi don shawo kan wannan matsala.
An ɗauki matakai masu ƙarfi inda za a tabbatar da cewa da gwamnatocin jiha da na tarayya an haɗa kai an taimaki manoma domin a samu abinci, kuma a ba su dama manoma su fita su noma ba tare da matsala ba.
Su ma wasu magidanta da na zanta da su sun koka matuka kan halin tsadar rayuwa.
Ana cikin wahala gaskiya. Wani yanzu ba zai samu ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma ba.
Ba a taɓa fuskantar wannan rayuwar ba gaskiya.
Sai dai a wani bincike da na gudanar yayin ziyarar wasu kasuwanni hatsi a jihar ta Kaduna ya nuna an samu sauƙi a farashin masara da dawa da wake da kuma gero. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Sabbin alkaluma na nuna cewar darajar kuɗin naira na faɗuwa mafi muni a jiya Litinin, bayan da darajar kuɗin na Najeriya ya koma naira 1,712 kowane dalar Amurka guda, farashin da ya kusan yin daidai da na kasuwar canjin kuɗin bayan fage. Darajar naira dai na ci gaba da jin jiki a kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare duk da ikirarin ɗaukar matakan kawo ƙarshen matsalar da babban bankin ƙasar CBN ke yi. Hukumar kula da basuka ta ƙasashen yammacin Afirka ta ce a makon da ya gabata ne Jamhuriyar Nijar da gaza biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dala Amurka miliyan 22. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar hukumar, ya zuwa yanzu adadin bashin ya kai dalar Amurka miliyan 519 tun bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar ƙasar a watan Yuli da kuma dakatar da ƙasar daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na yankin yammacin ƙasashen Afirka. A watan da ya gabata ne Nijar tare da makwabtanta Mali da Burkina Faso suka cimma matsayar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS nan take. Bayanai sun nuna cewa wannan ta faru ne a sakamakon takunkumi da ƙasashe da kuma ƙungiyoyi suka kakaba wa Jamhuriyar Nijar ɗin biyo bayan juyin mulkin na sojoji. Tun bayan juyin mulkin dai Nijar ke fama da tattalin arzikinta da ya haɗu da tangarɗa a sakamakon dakatar da hulɗar kasuwanci da kuma hada-hadar kuɗaɗe da wasu ƙungiyoyi da suka yi da ita. Ƙungiyar ECOWAS dai na shirin gudanar da wani taron gaggawa don tattauna batun ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar daga cikinta don duba irin tasirin da hakan ke da shi kan tattalin arziki ko akasin hakan.
Tsohon ministan harkokin wajen Burkina Faso Ablassé Ouédraogo ya fito bainar jama'a wani faifan bidiyo, lamarin da ke tabbatar da kasancewarsa a raye tun bayan ta sakiyarsa zuwa fagen daga da gwamnatin sojin ƙasar ke yi. Kwatsam a jiya Litinin ne aka ga faifan bidiyon da ke nuna tsohon ministan a bakin daga inda yake yaƙi da 'yan ta'adda. Kamun na Ablassé Ouédraogo yana zuwa ne bayan matsin lambarsa ga gwamnatin sojin ƙasar ta Burkina Faso a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, inda ya zargin cewar jami'an tsaron ƙasar ba da gaske suke wajen yaƙin ba.
To, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Masu zanga-zangar adawa a Rwanda sun ƙona tutocin ƙasashen yammacin duniya a jiya Litinin a birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suka zarge su da goyon bayan Kigali da ta hannun 'yan tawayen M23. Usman Tinau na ɗauke da cigaban labarin.
An gwabza faɗa tsakanin 'yan tawayen M23, mafi akasarinsu 'yan kabilar Tutsi, da dakarun gwamnatin Congo a kusa da garin Sake mai tazarar kilomita 20 daga birnin Goma a arewacin Kivu. DR Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashen yammacin duniya sun ce Rwanda tana goyon bayan 'yan tawaye a wani yunkuri na sarrafa albarkatun ma'adanai, zargin da gwamnatin Kigali ta sha musantawa. Masu zanga-zanga da dama sun taka tutocin Amurka, Tarayyar Turai, Faransa da Poland. Muna kan titi ne domin yin tur da Allah wadai kan tsananin da 'yan Congo.